Wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana wa nabiyuna Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ni sunana Ali Mahmud Abdullahi Umar. Laƙabi kuma ka Alhaji Kawu.
To, me za ka iya cewa dangane da abubuwan da suke faruwa a Sudan?
Ito abubuwan da suke faruwa a Sudan, gaskiya magana ta gaskiya ta fi sabilillahi, abu ne wanda yake faruwa wanda yana da kyau a ce al'umma su shina kuma a taya mutanen nan da addu'a. Idan ma wani taimako ne ya kamata a yi musu, a yi musu, saboda mutane suna cikin tashin hankali, suna cikin halin haƙula'i, suna zaune a tsakiyar jeji, mata da ƙananan yara an kore su daga cikin gidajensu, ba su da abinci, ba su kuma da inda za su je su kwanta. Wannan abin a labarai, a social media da sauran wasu abubuwa, duk idan aka duba za a tabbatar da wannan magana haka take.
To, me jawo haka?
To, abin da ya jawo haka, su ne waɗannan Hausawa da suke cikin wata state wacce ake kira Damazin. Allah ya musu arziki, Allah ya ba su kuma wuraren noma, Allah kuma ya azurta su da dukkan wani abu da ake kira da arziki. Duk wani harkoki da yake cikin state ɗin su ne suke yinsa. To, daga baya su kuma waɗancan ɗin ƙabilun ɗaya ƙabila sai su ga cewa a to ya za a ce waɗannan mutanen tun da daga Najeriya suka zo kuma har Allah ya mai da su haka, ya kamata su tashi su tattare su koma garinsu. Abin da ya ja wannan rigimar kenan. To, daga nan kuma sai suka ringa bi unguwa unguwa, duk inda suka san akwai Bahaushe su daka, su sassara, su kashe. Abin da ke faruwa kenan yanzu a ƙasar Sudan.
To, ya zuwa yanzu akwai wani mataki da ita hukumar tsaro ta Sudan ɗin ta ɗauka akan abin da yake faruwa?
Eh, ƙwarai da gaske. Akwai mataki da hukumar Sudan ta ɗauka, musamman shi a shugaban ƙasar mai riƙon ƙwarya kenan, Alburhan, da shi da Hemeti. Alhamdulillahi rabbil alamin, sun ɗauki babban mataki. Matakin ku da suka ɗauka shine sun tura dakarun sojoji zuwa ita ainihin ƙasar Damazin, saboda sun ga abin da yake faruwa ya fi ƙarfin hankali. Tunda yanzu maganar da nake muku, akwai unguwanni sun kai kamar guda tara, tun daga ƙarya wahid, shine ƙarya ta ɗaya kenan ko ƙauye na ɗaya, local government ɗaya, zuwa local government tara. To, gabaki ɗayan waɗannan local government ɗin, duk wani Bahaushe da yake cikin ta an kore shi, an ƙone gidansa, kuma an kwashe dukiyarsa. Bayan kuma waɗannan sojojin da aka turo zuwa wannan guri, sai ya zama waɗannan sojojin irin ƙabilar da suke yaƙar waɗannan Hausawan ne. To, kaga bayan da za a ce sun zo don su kashe tarzoma, su tarar ana faɗa da irin ƙabilarsu, su goyi bayan Bahaushe. Abin da yake faruwa kenan.
Ko zuwa yanzu da akwai wani tallafi ko kuma ɗauki daga ita gwamnatin Najeriya da su waɗannan mutane suka samu?
A magana ta gaskiya, babu wani tallafi da suka samu game da Najeriya ko wata ƙasa ma ta tallafa musu. Ai abin ma da ya tattara muke nan. Muna kawo roƙo zuwa gwamnatin Najeriya da kuma dukkan wata gwamnati ta ƙasar Afirka. Idan da halin da za a iya taimaka waɗannan mutanen, ya kamata a taimaka musu. Saboda ku dudduba social media, za ku samu yara ƙanana da mata, billahi lazi la ilaha illa huwa, sun fi miliyan 2. Suna cikin daji a zube, babu ci babu sha. Sannan kuma kowa ya san yanzu a Sudan ana damuna. Ga ruwa ya ɓaɓɓarke wa mutane, ya rugurguza gidajensu, ga ba abinci, ga ba wani taimako dai na musamman da aka je aka ɗauka aka je aka kai musu. To, muna roƙo ga gwamnatin Najeriya, tunda dama can dukkan wata matsala idan ta taso ta ɓangaren Sudan, Najeriya ce take kashe ta. Tun dama ba tun yanzu ba. To kuma musamman yau a ce ana faɗa da Bahaushe, wanda shi dama ainihi Bahaushe asalinsa ɗan Najeriya ne. To yana da kyau dai a ce Ƙasar Najeriya, musamman shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, ya ɗauki mataki akan wannan abin. A taimaka wannan al'ummar, ko muna roƙo ga gwamnatin Najeriya don girman Allah da girman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a duba wannan al'amarin. A duba, mutanen nan suna cikin mugun tashin hankali fiye da kan da kuke tunani. Billahi lazi. Abin da yake faruwa.
Ana ganin kamar a rikitar da ɓarke a ƙasar Sudan faɗa ne na shugabanci tsakanin Hausawa ko kuma shugaban Hausawa mai mulkar wajen da kuma mabiyansa. Ya kake kallon wannan batu?
Ito abin da nake kallo a wannan batu shine, na farko, babu wani Bahaushe da za ka ɗauko min cikakke a cikin Sudan wanda ake rigima da shi a ɓangaren mulkin ƙasar. Babu kuma wani Bahaushe da za ka ɗauko min a cikin Sudan wanda ya ce yana ƙoƙarin karɓar mulki a ƙasar. Ko wannan tashin matsalar tasu da suka yi, duk wata unguwa ta Hausawa, babu wata unguwa da Hausawa suka fito suka ce su fa ba sa buƙatar mulkin ƙasar. Ba ruwansu, ba abin da ya sha musu kai. Kawai su dai su ci su sha, su nemi kuɗinsu, su yi sana'arsu, su zauna lafiya. Sai so ɗaya ne da wannan matsalar ta fara tasowa, sai suka tashi ga baki ɗayansu suka yi cincirindo, suka je gidan shugaban ƙasar, suka kai masa ƙarar cewa ga fa abin da suke ciki a ƙasar Damazin, a state Damazin kenan, walayatar Damazin, walayatar Nil al-Azraq, ga abin da yake faruwa da su. Ana kashe musu mutane, ana kashe musu mataye, kuma ana ƙwace musu gidajensu, kuma ana ƙone musu dukiyoyinsu. To ka ji abin da yake faruwa.
To me kake ganin ya haifar da wancan rigingimu tsakaninsu?
To wannan rigingimu dai ai tun farko ne muku bayani. Abin da ya haifar da wannan rigingimu shine duk inda Bahaushe yake an san mutum ne mai neman arziki. Kuma duk inda Bahaushe ya fita ba ya fita ba ne don ya je ya rigima, ya fita ne don ya je ya nemo ya kuma samu, ya zo ya ciyar da kansa, ya ciyar da iyalinsa. Duk duniya an san mu da wannan. Ba a san mu da cewa wai yau za mu tashi mu tunkari wani guri da yaƙi ba. Mu ba a san mu da wannan ba. A yaƙinsu da suke yi a junansu suke yin wannan yaƙin. Kuma neman juyin mulki da suke yi a junansu suke yi. A Sudan gabaki ɗayanta, dukkan wata state da take cikin Sudan, in dai akwai Bahaushe, babu wani Bahaushe da ya fito ya ce a'a, dole sai wani shugaba ya canza ko wani shugaba ya wani abu. No, babu wannan magana. To ka ji abin da yake faruwa.
To a ƙarshe, ina saƙonka ga su al'ummar Hausa mazauna Sudan?
To al'ummar da suke ƙasar, shawarar da zan ba su shine duk abin da za a yi musu, duk abin da za a yi musu, a kashe su, a ci musu mutunci, a zage su, a yi musu duk abin da za su yi musu, kada su taɓa sakewa su ɗauki mataki a hannunsu. Kada su sake su ɗauki mataki a hannunsu. Su bar wannan hukuncin ga Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma su bar wannan hukuncin ga gwamnatin ita ƙasar. Idan ta ga abin da ake wa Hausawan ya yi daidai, sai ta ga me ya kamata a yi. Ita kuma gwamnatin Najeriya muna roƙo a gare ta, ita ma ta binciki wannan al'amarin ta gani. Abin da ta ga ya dace a kai, to ya kamata a ce a ɗauki mataki. Tunda mutanen nan sun fito social media suna magana fa, suna cewa su fa ba sa buƙatar wani Bahaushe a ƙasar Sudan. Shi kuma wannan Bahaushen da suke cewa ba sa buƙatar sa, akwai Hausawan da suna da sama da shekara 500 kakanninsu da suka tafi tun lokacin da suke tafiya Saudiya. Suna cikin ƙasar, a nan aka haife su, nationality ɗinsu na can ne, sun hayayyafa, sun aurar, sun binnar. Sannan kuma kai tsaye kawai sai a zo a ce da mutum dole sai ya tashi ya bar ƙasa. Ai akwai matsala. To kun ji abin da yake faruwa.
To mun gode.
A gwamnatin Najeriya, dan Allah dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ta sa baki a wannan al'amarin.